Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum. Daga Reno, babi na 18. A jiya mun tsaya ne inda Sa'id ya ɗauko Jidda zai kai ta gidan shi. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tunawa ta da ya ce sai ya fara kai ta gidansa. Ɗauke kanta sai tana kallon titi. Ta ɗauko wayarta tana yin game. Sosai ta shagala da yin game har suka zo bata san sun zo ba. Sai ji ta ya ce mun zo. Da sauri ta ɗago, buɗe murfin motar ta ta fito, tana gyara zaman hijabin da yake jikinta. Sa'id buɗe boot yayi ya ciro mata kayanta. Ɗaukar jakarta yayi ya fara tafiya yana cewa biyo ni. Jidda binsa ta fara yi a baya har suka shiga falonsa. Shi ma gida ne mai kyau. Haka Jidda ta raya a cikin zuciyarta. A fili kuwa gaishe da Surayya ta fara yi. Surayya riƙe hannunta ta yi tana cewa sannu da zuwa. Murmushi ta yi ta ce dama wannan ce antin namu ba Nadiya ba. Surayya kallon mijinta ta yi ta ce kawo na taya ka. Murmushi yana cewa to bismillah zo ki karɓa. Fulo ta ɗauka ta kai masa dukan wasa ta ce maimakon ka ce bar shi my love ya yi miki nauyi sai ka ce na ɗauka. Sa'id ya ce haba honey, tausaya min da kika yi sai kuma na hana ki ɗauka. Buɗe baki ta yi za ta yi magana sai kuma ta kalli Jidda ta ce sista ga waje nan ki zauna mana. Jidda da kunya ta kama ta, zama tai tana mamaki, su kuma haka suke rayuwarsu, ba wata kunya. Ita tunda take bata taɓa gani an yi irin rayuwar nan tasu ba a cikin gidansu. Sa'id wani ɗaki ya tura ya ajiye jakar, sannan ya fita. Surayya zama tai tana cewa me kike so na kawo miki? Jidda ta ce alhamdulillah sai da na karya kafin mu taho. Gaskiya ban yarda ba, nan gidan daban can daban, ki ɗauka nan kamar gidanki ne, faɗa min me zan kawo miki, cewar Surayya. Jidda ta ce wallahi Allah na ƙoshi, babu abin da zan iya ci. To shi kenan tunda haka kika ce, amma ban ji daɗi ba, so nake duk wanda ya zo ya tafi da ƙyar saboda ƙoshi. Murmushi Jidda ta yi bata ce komai ba. Surayya ta san Jidda matar dakta ce. Lokacin da ta ga Jidda sai ta tuna lokacin da aka yi mata aure da Di, bata fi Jidda ba. Asalinta 'yar jihar Yola ce. Iyayensu ɗaya da mahaifin Sa'id, haɗin zumunci aka yi tsakaninsu. Lokacin da aka kawo ta Abuja, wuni take tana kuka. Bacci ke raba ta da kuka, musamman idan Sa'id yana gida, to fa babu zaman lafiya. Don kar ya ce zai yi wani abu da ita haka za ta fita tsakar gida ta zauna tana kuka, har kuma ta saba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ina su Dadiya? Jidda ta ce suna lafiya ƙalau. Surayya lura ta Jidda ba mai son magana ba ce, da sauri ta ɗago ganin Sa'id, tashi ta ta shiga kicin. Ruwa mai sanyi ta kawo mai karɓa ya kai bakinsa ya sha sannan ya bata. Da sauri ta ce, ya naga kana ƙoƙarin fita? Ofis zani, cewar Sa'id. Surayya ta ce mu je na raka ka. Bai ce mata komai ba ya riƙe hannunta suka fita. Surayya ta ce Allah sarki, yarinya ƙarama da ita, wallahi tausayi take bani. Ita yanzu bata san mijinta bane. Sa'id dariya ya ce, menene abin tausayi? Ta san na yi wannan rayuwar, sai nake tunowa da baya, cewar Surayya. Sa'id ya ce, me aka yi a bayan? Ai kun iya wannan, haka kurin ku kawo mutum ku ajiye shi hankalinsa da tunaninsa bai kai inda ya kai a dinga yin abin da ba shi kenan ba. Dariya sosai Sa'id ya yi jingina da jikin motarsa ya ce, wallahi sai kika tuna min da da. Da kiɗin motarsa ya saka a kunne yana sosawa ya ce, da fa ba ni da sakat na dawo gidan nan, zance ya ƙare kin dinga kuka kenan. Surayya ta ce, kukan da nake baya hana ka abin da kai niyya. Sa'id ya ce, dan kin haƙura ya saka nake yi miki. Yanzu ba gashi nan ba kin zama expert sai dai ki koya min ba dai na koya miki ba. Juyawa yayi tana cewa Allah ya tsare hanya. Amin ya Allah ya ce yana shiga motarsa. Surayya shiga cikin falo ta ta zauna a ƙasa ta miƙe ƙafarta. Tana dafa ƙugunta ta ce wash. Jidda ta ce sannu. Yauwa wallahi shi ya saka mata da yawa suke gudun haihuwa. Ni yanzu yanda kika san mai tsohon ciki, wallahi ban taɓa cikin da ya wahalar da ni irin wannan ba. Jidda kunya ta ji haka ta ce Allah ya raba, Allah ya baki lafiya. Amin ya Allah, Surayya ta faɗa tana kwanciya a ƙasa. Falon ne ya ɗauki shiru. Surayya ta ce ɗauki wayata akan kujera ki saka min namba ki ma dinga gaisawa.
Jidda duba wayar ta fara yi, can ta hango ta, ɗauko ta ta yi ta miƙa mata ta ce buɗe. Surayya ta ce to, ta faɗa tana tashi, karɓar wayar ta yi ta buɗe mata sannan ta miƙa wa Jidda. Karɓa ta yi ta saka lambar ta ta miƙa mata. Surayya amsa ta yi ta danna mata kira, tana shigowa ta katse ta ce ki saka Surayya. Jidda ta ce to. Surayya ta ce me zan saka? Jidda ta ce Jidda. Kwanciya Surayya ta tana danna wayarta ta ce ga ɗakin kicin idan kin gaji da zaman nan, naga kamar a takura kike. Jidda ta ce a'a, ba a takura nake ba. Nan ma yayi. Ba yanzu zai dawo ya kai ni ba. Dariya Surayya ta yi ta ce a'a. Sai nan da kwana 4 za a yi miki biza sannan sai ki tafi. Kin ga kati, kin ga kafin a yi dole sai an yi 'yan zirga-zirga. Jidda ta ce to, saboda bata fahimci inda zancen ta ya dosa ba. Sai ka ce wacce za ta bar ƙasar za a ce za a yi mata biza? Ta ga lokacin da yaya yake zuwa yanzu za ta ji suna waya da Umma zai taso. Lokaci ƙalilan ya zo. Kenan tsarin aka canja zuwa Azare daga Abuja da wuya a jirgi. Ita dama a mota suka kai ta. Allah Allah take ta koma gida ta rabu da wannan rayuwar ta 'yan iska. Kowa ɗan iska ne. Ta baro gidan yaya da suke yawo da gajeren wando da riga singlet. Anti Nadiya da wata riga mai kama da rigar mama. Ta zo nan gidan ita kuma ƙanwar 'yan iska ɗazu tana kallo kiss ta yi wa Sa'ad a kumatu. Tana magana kamar za ta shige jikinsa. Wannan kenan Lagos. Tun safe Mimi ta gaba shiryawa. Jiran dawowar John take domin ya ce mata ba jimawa zai ba zai dawo ta jira ya kai ta. Dogon tsaki ta ja, ƙarfe 10 za ta tashi. Yanzu gashi 9:46. Wayarta ta ciro daga cikin jaka ta danna mai kira, sai dai har ta katse bai ɗauka ba. Ƙara kira ta yi a wannan karan a kashe wayar take ce mata. Shiru ta tana tunani, haka kurin John ba zai kashe waya ba, sai dai idan network ne ba kyau. Zama shi ya saka yake ce mata a kashe layin sa yake. Dogon tsaki ta ja, tashi ta tana cewa idan yana takama da shi ya biya min kuɗin jirgi sai ya yi min haka, ya san dai jirgi baya jira, sai ya yi min asara, ni wallahi ba ta kuɗin nake ji ba, saboda ba ni na biya ba. Ina so na je na ga masoyiyata, na gaji da namiji, zan je na ji daɗin ya mace. Ɗaukar trolley ɗinta ta yi ta soma tafiya. Tun wancan satin suka baro Aila suka dawo wani hamshakin gida. Abin da yake ƙara bata mamaki da gidan, kullum sababbin ma'aikata take gani a cikin gidan. Girmansa ya yi yawa, sai a yanzu ta ƙara yadda mahaifin John ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ya ce mata gidan na mahaifinsa ne ya mallaka mai. Yanzu tunani take yi, anya kuwa ba za ta saka wani malamin ya yi mata aiki John ya musulunta ta aure shi ba? Daga baya sai ta san yadda za ta yi ta sheƙa shi lahira. Iyayensa ba za su yarda ba. Wani shashin daga cikin zuciyarta ya faɗa mata haka. Jikinta ne ya sanyi, a fili ta ce, sai na aure shi yana arne. Domin na sha ji idan arne ya musulunta ‘yan uwansa ƙwace abin hannunsa suke yi saboda ya musulunta, to gwara ta aure shi yana arne. Fara tafiya ta tana kalle-kalle ƙofar da ta ga nan John yake buɗe musu idan za su fita, nan ta murɗa handle ɗin. Sai dai abin da ya bata mamaki ashe ƙofar ba ta amfani. Abin da ya bata mamaki ashe ƙofar amfani da security take, a kulle take. Mamaki ya ƙara kama ta. Tunda suke da John bata taɓa ganin ya saka passport ba ya fita. To ta ya aka yi haka ta faru ƙofar ta nuna mata ta saka passport? Da sauri ta zuge jakarta ta ciro wayar ta, layin John ta danna wa kira, sai dai a wannan karan ma a kashe yake. Zama ta a ɗaya daga cikin kujerun falon alfarmar da suke falo. Kanta ne ya fara ciwo ba saboda ba ta son kayan takaici. Ta gama shirinta John ya rusa mata shirinta. Lokaci zuwa lokaci tana kallon agogo. Babu John babu dalilinsa. Wafa ta lokacin da agogo ya nuna ƙarfe 1:30 na rana. A fili ta ce wallahi idan ma ka yi min haka ne domin na ci gaba da zama a gurinka kar na koma Kano, Allah yau ba za ka ji daɗin zama da ni ba. Domin ko hannuna ka ci, ka ci ƙarya ka taɓa shi. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Wafa ta ta gyara zamanta. Wayarta ce ta yi ringing, ganin sunan Laila dan da kore ta yi alamar ɗagawa ta kara a kunnenta. Daga can ɓangaren Laila ta ce sweet mom, kin iso ne? Tun ɗazu nake jiran isowarki. Mimi ta ce Laila, John ne ya kulle ni saboda kar na tafi, ya yaudare ni ya ce zai ɗan fita zuwa wajen aikinsa. Buƙatar gaggawa ce ta taso, na ce a'a ka bari na yafe ba sai ka ɗauke ni ba. Ya ƙi yarda, wai dole sai ya kai ni airport.
Na yarda idan ya dawo zai kai ni, to kin ga har yanzu bai dawo ba. Mamaki ya kama Laila, ta ce, John kenan, banda abinsa ba zai iya fitowa ya faɗa miki ki ƙara kwana bai gaji da ganin ki ba? Gane min hanya Laila, amma kin ga bai dace ya shanya ni ba, ina ta jiransa. Laila ta ce, gaskiya kan bai dace ba, abin da yayi ba daɗi gaskiya. Abincin da na miki na ba Haruna da mai gadi kenan. Allah sarki Haruna, na san yayi kewata. Yana zuwa nema na ko, cewar Mimi. Laila ta ce, a kin san shi da kunya. Shekaran jiya yake tambaya ta ina Hajiya, na ce Hajiya ta tafi umara, a cikin satin nan nake sa ran za ta dawo. Yauwa yar gari, gwara da kika faɗa mai haka, kin san maza da kishi, cewar Mimi. Laila wani murmushi ta yi ta ce, shi ya saka na faɗa mai haka. Na san idan na faɗa mai gaskiya haushi zai ji. Wallahi kuwa gwara da kika ce haka. Sai an jima zan shiga kicin na ɗauko abinci na ci, na fara jin yunwa. Laila ta ce, mu jima da yawa. Mimi kashe wayar ta ta ajiye jaka hannunta, ta ajiye ta ta matsar da trolley ɗinta. Jin alamun buɗe ƙofa ta da sauri ta ɗago. Mamaki ne ya ishe ta ganin wasu manya-manyan maza guda biyu da gajeren wando. Kenan John da abokansa ya zo mata su gaisa. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san manya-manyan arna ne. Kowannensu da sarƙar wuya da ɗan kunne, jikinsu duk tattoo. Mimi kallonsu ta shiga yi har suka shigo. Babu John a cikinsu. To yana ina? Tambayar da ta yi wa kanta kenan lokaci ɗaya babu mai bata ansa. Ba zato ba tsammani ta ji ɗayan ya rungume ta, da sauri ta ɗago za ta yi magana ta ji ɗayan shi ma ya rungume ta yana taɓa mata mama. Mamaki ne ya kama ta. Don rashin tsoronta a wannan karon sai da ta tsorata. Zaratan samari ne, ga tsayi ga ƙiba, daga ganinsu ba sai an faɗa maka ba. Baƙaƙen arna ne. Kan ɗayan wani irin kitso ne. Ta yi yawon duniya amma a wannan karon da ta ga mutanen nan sai tsoro ya shige ta. Hannun ɗayan ta ture tana cewa, menene haka? Ina John yake? Wanda ta ture wa hannun ne ya mare ta. Da sauri Mimi ta ja baya, zuciyarta na bugawa fat. Kuka ta fashe da shi ta fara masifa. Ɗayan ne ya ce, Sunday, ƙara kifa mata mari, kwaɗayi ya. Mimi ta ce, lafiya za ku zo ku dinga duka na babu abin da na yi muku? Ina John yake? Ku su waye? Joseph ya ce, ubanki ne. Sauri ta kalle su tana ja da baya, a guje ta ɗauki jakarta ta shiga bedroom. Kullewa ta ta buɗe jakarta ta nemo lambar John. Kira ta shiga yi, a wannan karan a kunne take sai dai ba a ɗauka ba. Ƙara kira ta da sauri ta kara a kunne ta ce, John, kana ina? Wata dariya ta ji ya fashe da ita sannan ya kashe wayar. A lokacin kuma ta juya da sauri ganin su Sunday sun buɗe ƙofar. Gabanta ne ya faɗi ganin su dukan babu kaya a jikinsu. Tunda take bata taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Joseph hankaɗa ta yi kan gado yayin da ta saki wata iriyar ƙara saboda kanta da ya bugu da frame ɗin gadon. Duk addu'ar da ta zo bakinta ita ta shiga yi a fili ko Allah zai saka ta kuɓuta daga sharrin wa'annan shaiɗanun. A yanzu ta tabbatar John gadar zare ya haɗa mata, amma menene manufarsa ta yin haka? Bata idda wannan tunanin ba ta ji Sunday ya danne ta tare da yaga kayanta. Kokowa suka shiga yi, sai dai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba, balle irin wannan ƙartun masu jiki. Tas suka cire mata kaya. Ihu ta shiga yi. Sunday ya fara yi mata wani irin kiss, kamar ma da mugunta yake mata saboda azabar da yake ji a jikinta. Ga Joseph sai matsa mata mamanta yake yana tsotsar ɗaya. Rinsa idonta ta yi tana jin wata azaba, gabaki ɗaya ta fita a hayyacinta. Ita da sex yake wa daɗi, yau ji ta ya fita a ranta. Joseph shigarta ya yi ta baya, shi kuma Sunday ya shiga ta gaba. Ihu Mimi ta fara yi tana neman ɗauki. Bata taɓa tunanin za ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi ba. Tana ji wai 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 ana cewa Simtu. Ashe ita ma za ta ga Simtu. Gashi sun kama mamarta kamar za su tsinka mata su saboda matsawa da ja. Gabanta da bayanta banda ciwo babu abin da yake mata. Fuskarta duk ta kumbura ta yi ja saboda azaba. Joseph zara abarsa ya saka mata a cikin baki. Sauri ta fito da ita, marin ta yayi ya ƙara saka mata, ta fito da ita ta hagu ta dama. Haka ya zabga mata uban mari. Ba shiri ta karɓa tana tsotsa, banda wani irin nishi da kuka babu abin da take. Ga abar Sunday har yanzu tana jikinta, ya kama nononta yana sha, har ciwo yake mata. Suma ta yi wata uwar dariya Joseph ya saki yana dukanta. Wannan dukan da yake mata shi ya farfaɗo da ita daga suman da ta yi. Sun jima a kanta sannan suka sauka. Kamar wata gawa haka ta kwanta a gadon.
Wata kwalba ta ga sun ɗauko, abin da ya zuba a jikinsu ya saka tas a cikin kwalbar. Mimi zuwa yanzu ta fara fahimtar idan ba ƙungiyar asiri suke ciki ba, to wani boka ne ya saka su su aikata mata haka. Kuka ta fashe da shi, ba ƙaramin da na sani ta shiga yi ba. Ko tana da rabon komawa gida ko a haka za ta mutu? Ina ma za ta ga mahaifanta ta nemi gafararsu. Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta ta kama abar Sunday da yake miƙo mata. Ba ta da bakin cewa ta gaji ko ba za ta iya ba. Haka ta riƙe bakinta duk ya fashe. A hankali ta kai bakinta ta fara tsotsa, shi kuma sai ihu yake yana wasu zantuka, yana kiran su wasu sunaye da alama sunayen dodon tsafin nasu yake kira. Joseph ya hau gadon ya ware ƙafarta babu tausayi babu imani. Duk da yana kallon yadda gabanta ya haka yake ƙoƙarin zura mata wutsiyarsa. Kuka ta fashe da shi, bakinta yana rawa ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi gabana ciwo yake min." Dukansu suka sheƙe da wata dariya. Joseph da ƙarfi ya shige ta saboda azaba da raɗin da take ji, fitsari ta yi da bayan gida a haɗe. Abar Sunday ta saki. Sunday duka ya kai mata, da sauri ta ɗauka ta fara tsotsa, shi kuma hannunsa yana kan mamanta. Mimi ba irin da na sanin da bata yi ba. Amma ta zauna a gidan mijinta, da ma ta bi maganar iyayenta, da ma ta bi abin da Ubangiji ya ce. Duk da haka ba za ta da duk haka ba za ta same ta ba. Idan har tana rabon komawa gida, ta koma gidan iyayenta ta nemi afuwarsu. Kuka ta saki lokacin da Sunday ya matsa mata mamanta. Ba shiri ta saki abarsa da take bakinta. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, share, ko dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu. Bisalam.